UG Channel TV.
Tsakaninta da Ubangijinta, tsakaninta da ita kan kanta, tsakaninta da gwagwarmayar da ta yi da azzalumai, tsakaninta da yadda ta yi yadda mukarim akhlaq ɗinta yake, yadda ta yi mujahada wato ibadunta, sannan mu zo mu karkare da yadda take sa hijabi da kuma sunayenta kyawawa. Nana Fatima a matsayinta na ya ga babanta, za mu ga cewa Nana Fatima ta hidimta ma babanta, ta kula da babanta kamar yadda uwa take kula da ɗanta, sai yake ce mata ummi abiha. Labari ne mai tsawo, labari ne mai ban tausayi, wanda za mu gan cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai manzo mai daraja, in yana wucewa a titunan Makka, wawaye mutane sai su dinga watsa mishi ƙura a kansa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida butu-butu, Nana Fatima ta yi ta kuka, tana wanke mishi kai, tana wanke mishi, tana cire mishi ƙura a jikinsa, tana kuka, tana ce babana, wane ne yake watsa maka ƙura a wannan kan naka mai daraja? Sai ta dinga irin lallashin baban nata, ita Nana Fatima, tana cewa in Allah yadda kai ne za ka yi nasara. To ire-iren wayannan abubuwan da Nana Fatima take yi, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ummi abiya, mahaifiyan babanta. To a matsayinta na mata ga mijinta, mun san yadda sahabbai da yawa sun nemi auren Nana Fatima, sun so su aure ta, kowa na so ya zama cewa shine sarkin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san matsayin Nana Fatima a matsayin sayyidatu nisa'il alami. To duk sahabin da ya zo, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu auren Nana Fatima yana ga ubangijinta. A haka Allah ya wahayi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya ɗaura auren Nana Fatima a sama. A mazawa sama, mala'iku dubbai sun shaidi auren nan, sun zo walima, an sha shagali, an ci an sha, an yi waƙe. Waƙe a littafi da nake karantawa suke faɗan cewa tsuntsaye ne ma suka yi wasu waƙe, irin kukan tsuntsaye, kuma suka yi shi a matsayin kiɗa suna waƙa a auren Nana Fatima alaihi salam. Ku yi mata salati. Muhammad. Saboda haka Imam Ali da su sahabbai suna ta ganin suna ta zuwa an ki a basu, sai suka kwaɗaitar da Imam Ali ya je nemi auren Nana Fatima. Imam Ali ya je wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa gashi ya zo neman auren Nana Fatima. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam da an riga an mishi wahayi, sai takbir. Sannan ya je wurin Nana Fatima ya ce to ga Imam Ali ya zo neman aurenki. Ya ce mata kin san shi, kin san waye shi tunda tare kuka taso, kin san iliminsa, kin san jarumtakansa, kin san matsayinsa, kin san cewa shine wasiyina. To ta yi shiru dai ta sunkuyar da kai. Sai ke cewa to shirunta yardanta. Aka ɗaura auren su da Imam Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka Nana Fatima zuwa ga ɗakinta. To a matsayinta na uwa ga 'ya'yanta, Nana Fatima alaiha salam, kamar yadda muke samun labari cewa ba ta ambatan 'ya'yanta da sunansu, takan yi musu laƙani, kamar ta ce Samaratu Fu'adi, ko ta ce musu Nuru Aini. Haka ba ta ambatansu, tana tarairayansu, tana son su, tana ji da su. Amma wannan yana nuna mana ne cewa ba wai mu ƙi 'ya'yanmu ba, mu so su, amma kuma kan mu shagwaɓa su.
Kan mu shagwaɓa su ya kasance cewa ba za su iya amfanuwa a al'umma ba, ba za su iya taɓuka komai ba, ba za su iya ma kansu komai ba. Kada mu shagwaɓa 'ya'ya yanda yake a cikin yanzu abin da 'ya'ya suke yi, iyayensu suna kicin suna fama da hayaƙi, yarinya tana ɗaki tana karanta littattafai ko tana dandanna waya. To kun ga wannan rashin tarbiyya ne. Ko kuma a ce uwa tana shara, yarinya tana zaune tana kallonta. To irin in aka ce ka so 'ya'ya, to ka so su don saboda kada a nuna musu ƙiyayya, wanda kuma ya zama sun zama ba su da tarbiyya kuma a wani ɓangaren. Saboda wanda aka nuna ma ƙiyayya ba ja shi a jiki an so shi ba, shi ma wani matsala ne. To kuma wanda aka so shi aka ja shi a jiki kuma kada a shagwaɓa shi. A yi mishi tarbiyya iya tarbiyya. 'Ya mace da ɗa namiji duk ɗaya ne. Kada ki ce ɗanki namiji ne saboda haka ba zai shiga kicin ya taya ki aiki ko ya taya ki shara ko ya taya ki ɗebo ruwa ko ya taya ki wanki da sauransu. Na gan gidan da wata mata ta sa ɗanta yake niƙa mata agushi a dutse. Yayyinsa na nan, shi zai yayi miyan agushi ya tuƙa semo. Nike ta dariya, ta ce min ai ita ba ta bambanta ɗa namiji da na mace. Ta ce shi wannan namijin ba ta san ina zai je, ina zai samu kanshi ba. Ba yana nufin cewa namiji kawai daga tasawan shi kawai sai ya aure ya samu mace ba. Kuma in ma ya auren yana da irin wannan tarbiyyan, kun ga zai taimaka ma matan shi a gida. Ire-iren su ne ake ce musu mijin hajiya ko? To, Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana irin wannan tarbiyyan. An ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida sai taya matansa wanki, ya taya su wanke-wanke, ya taya su shara, haɗa ɗinkuna ma suna da ɗinki yana taya su. To me za mu ce ma Manzo sallallahu alaihi wasallam? Yana ce musu mana khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum min ahli. Ce mafi alkhairinku shine wanda yake kyautata ma iyalinsa. Ce kuma ni ne mafi alkhairinku. Shi yasa ma yake cewa duk namijin da ya zauna da matansa ya ji matsalolinta, ya fi ya je ya ittikafi a masallacin Manzon sallallahu alaihi wasallam. To kun gani? To wannan ana so ana mana tarbiyya ne mazanmu da matanmu yanda ake zamantakewan aure. Shi yasa Imam Ali yake ce mana na Fatima alaiha salam da ta zo wafati, ya ce mata bata taɓa saɓa mishi ba, shi ma ya ce bai taɓa sa, bata ta ce bai taɓa saɓa mata ba. Mun san cewa su ma'asumai ne, amma ana nuna shemu ne yadda za a yi haƙuri da juna. Yadda za a yi haƙuri da juna a zauna, don saboda in aka ce lallai lallai a haƙoƙin da ake bayarwa a zamantakewa shi za a bayar kawai, kamar a ce ci da sha da tufatarwa, shikenan. To gaskiya zaman ba ta yi daɗi ba. Ita kuma mata an ce ta yi mishi biyayya, in ya kira ta ta amsa, sannan ta kula da shi, ta mata kula da dukiyarsa, ta kula da 'ya'yansa, ta kula da kanta mishi, ta tabbatar cewa kamar wani littafi da nake karantawa aka ce shi namiji matansa ta yi masa kwalliya yana daga cikin haƙƙinsa. Bai kamata mace ta zauna dusu-dusu butsu-butsu ba. To ire-iren wayannan. Amma in muka ce ba za a taimaka ma juna ta wani hanyar ba, inda Allah ke cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, shin akwai sakamakon kyautata aiki in ba kyautatawa ba? In aka kyautata maka, kai maka kyautata. To kyautatawa wannan shine daɗin aure. A manta da batun haƙoƙi, wannan kyautatawan da ake yi shine daɗin zamantakewa. Da kuma samun 'ya'ya masu albarka, masu tarbiyya yana tattare da yanayin mata da miji. Ku mata da miji, kada ku kuskura ku yi faɗa. Tunda an san haƙori da harshe ana faɗa ko?
To kar ku kuskura ku yi faɗa a gaban 'ya'yanku. Kai namiji, kar ka kwaɓi matanka a gaban 'ya'yanka. Ke kuma uwa mata, kada ki raina mijinki, ki nuna ma 'ya'yanki yadda za su raina babansu. In babansu na bacci, ki lallashe su kar su tashe shi. Kai kuma in matarka tana bacci, kai ma ka kula mata da 'ya'yan, kai ma ka lallashe su kar su tashe ta. Haka ake yi zamantakewa aure, ba ce a komai a bar ma ita uwa ba. Komai in tarbiyyar yaro ya lalace, a ce uwa. In ya gyaru, a ce uba. Ina ya zama na uba? Ai duka uwa ne. Tunda ita ce take kula da su. Shi yasa za mu gan cewa kamar ɗa namiji in ya isa, in ya ga in zai yi sallah, sai ɗauko in hijabi ne mayafi sai ya yafa. Wa ya ga yana yafa mayafi ko hijabi? Uwarsa. To shi yana koyi da uwarsa ne. Haka ma ita ma 'ya mace, duk uwa, uwa ne ake koyi da. Saboda haka ita uwa, ita tana da wani babban matsayi a musulunci. Yanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa aljannatu tahta aqdamul ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan uwaye mata. Kun gane ai? To ni ban san inda aka samo hadisin da aka ce shi ma aljanna yana ƙarƙashin ƙafafuwan mazaje ba. In ya take, to ba za ta shiga ba. To kuma wannan aljanna da ke ƙarƙashin ƙafafuwan mazaje zai sa wasu mazajen su ma a musu azaba don saboda yanda suka yi biris da kula da matansu. Haƙƙoƙin matansu da ke kansu ba su bayar ba. Irin ciyarwa, yanzu zamani al'umma ta lalace, mata ne suke kula da kansu, su suke kula da 'ya'yansu, su suke kai yara makaranta. Yanzu ka je makaranta, sai ka ga mata ne suke kai yara makaranta. To wannan ƙalubale ga mazaje, saboda ku ne irin wanda ire-iren wayannan gidan da mata suke hidima, sai ku ga yaran gida suna raina mahaifinsu. To kuma bai kamata ya zama haka ba. Tunda kai ne, mai Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bima me? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Kun gani? Mazaje su ne suke da iko akan mata, akan abubuwan da Allah ya musu, falalan da ya musu akan sashensu akan sashe. Kuma don saboda abin da suke ciyarwa, me yasa namiji ya zama ƙawwam? Don abin da yake ciyarwa a gidansu. To wani yana nufin cewa namiji baya ciyarwa bai zama ƙawwam ba kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma ba a ce dan an ce alrijalu qawwamuna ne irin maza ana wani buɗawa, ana wani jin daɗi, an ce qawwamuna. Ba an ce muku qawwamuna kan matanku aka ce muku. Ba kowace mace ne za ku zama qawwamuna kanta ba, don saboda Allah yana cewa, "Inna akramakum indallahi atqakum." Wanda ya fi a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Wanda ya fi tsoron Allah shine ya fi, ko namiji ko na mace. Saboda haka za ka iya samun mace ta fi namiji jin tsoron Allah da imani da aikata aikin ƙwarai. Saboda haka a daina wani ba da faɗi ana cewa kai namiji ne waye waye. Shi yasa wasu mazajen in ba a haifa musu namiji ba, su ta jin haushi. Wai ba a haifa musu namiji ba. Bayan ita mace rahama ce. Rahama ce. Allah, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa ita mace rahama ce. Duk abin da hidiman da kai mata za a baka lada. Duk hidiman da kai mata za a baka lada. Shi kuma namiji ni'ima ne. Ni'ima ne. Shi ni'ima kuma za a maka tambayoyi a kan shi. Za a maka tambayoyi akan ni'iman da aka yi maka. Shi ne na maza. Amma mata da suka zama rahama, da Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa ya gwama yatsunsa ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata uku, ya musu tarbiyya na addini, ya aurar da su, ya ce muna tare a aljanna. Kamar haka ya gwama hannunsa. Aka ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, biyu fa?" Ya ce biyu. Aka ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya fa?" Ya ce ɗaya.
Ko da 'ya mace ɗaya kake da shi, ka mata tarbiyya, ka aurar da ita, to kana tare da manzo a aljanna. To kuga duk abu da ake ma 'ya mace lada ne. Saboda haka duk wanda ke da 'ya'ya mata, hani'an lakum. Ina muku bisharan cewa kun kama hanyar aljanna in kun mata hidima, kuka yi mata tarbiyya. Bayan da aka rena mata, aka mai da mata koma baya, ita ma mace ta mai da ita ma kanta koma baya. Wani abun matan ne masu suka yadda aka rena su. Kamar yadda wata take cewa ki iya jan aji, ki iya jan aji, ki iya kirkira. Wato abin da take nufi a nan da jan aji, kar ki taɓa bari namiji ya taka ki. Takawan da ake nufi kuma shine wulaƙantawa da cin zarafi da sauransu. A wurin abu, ba ni ina nufi cewa mata ku je gida ku yi ma mazajen ku tawaye ba. Ba abin da nake nufi ba kenan. Abin da nake nufi shine ki san kanki, ki san ke wace ce. Ki san cewa ke baiwa Allah ce, Allah ya halicce ki, ki bauta mishi. Zamantakewan aure taimakakeniya ne. Namiji ya taimaki matarsa a wurin bin Allah, shi ma ita kuma mace, ita ma ta taimaki mijinta a wurin bin Allah. Kamar yadda muka samu labarin wani sahabi, an ce in ya je yaƙi sai ya dawo ya ce, "Kai, sanan kiris takobi ya same ni, ya same ni, ba mun samu shahada ba, wayyo." To in ya je ya haka yake ta yi, sai wata rana sai matar ta ce, "Kai, ragwancin naka ya ishe ni haka, kai rago ne." Ta ce mishi, "Ina wane?" Sai ya ce ya yi shahada. "Ina wane?" Ya yi shahada. Ta ce ita gaskiya ta gaji, tana jin kunya shiga cikin matan shahidai. Ita ma ta ce tana, "Ina so kai ma ka yi shahada." Bawan Allah nan da ya je yi gumurzu inda ya ga an fi gudan wuta nan yake shiga har ya samu shahada. An ce da aka ɗora gawarsa a kan raƙumi, aka kaɗo shi hanyar Madina, sai raƙumin ya ƙi tafiya. To sai aka gano cewa da ya fito daga gidan nan sai da ya addu'a ya ce, "Ya Allah, ko gawa na kar ya dawo gida." To ina da tambaya, 'yan uwa mata. Wannan matar ba ta son mijinta? Tana son shi, amma tana son shi da babban rabo. Tana son su samu babban rabo. To shine, saboda haka ba wai ki rungume mijinki a cikin gida kina wayyo, wayyo, kar ka je, kar a kashe ka, waye, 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 waye. To ke kuma kin rauni, kin sa shi, shi ma yayi rauni. To ba haka ake yi ba. Aljanna tana da wahala. Aka ce, "Inna sibgatillahi ghaliya." Aljanna tana da wahala, tana da wahala, tana da tsada. Cewa, "Wa inna sibgatillahi aljanna." Sibgatillahi shine aljanna. To wannan aljanna ba ta da sauƙi. Wallahi, 'yan uwa, ba ta da sauƙi. Sai an yi da gaske, sai an yi da gaske, sai an yi, ana yi, an yi kaman ana yi, sai an yi gumurzu, sai an fafata. Wani ya ce sai an yi fafa gungun. To saboda haka aljanna tana da wahala. Sannan yadda ta kula da kanta, Nana Fatima ya ta kula da kanta da gidanta, wanda yake zamata ya zama mana samfur ga rayuwarmu gabaki ɗaya. Nana Fatima, kamar yadda muke jin labarinta, ita ma abociyar kyau ce da haiba da tsafta. Haka ya kamata mu zama, mu zama muna da tsafta, ba ta da ƙazanta. Yadda aka ce, "An-nazafatu minal iman." Ba don saboda kin sa baƙin hijabi sai ki bar shi daka-daka da kunu da tumbuɗi da menene. A'a, an wuce wannan zamanin kuma. A yi tsafta, a yi tsaf-tsaf. To wannan tarbiyyar Nana Fatima ne. Sannan kuma muna jin Nana Fatima na cewa tana da ma'abociyar kwalliya ce, ma'abociyar kyau. Wanda in aka ce in aka je biki, Nana Fatima dama ita in ta je biki ma ana gulmanta, ana cewa wannan ba ta da kaya, tsumma ne kayanta, sai Allah ya zo mata da rigan aljanna.
Ta sa tufafin aljanna wanda yake sa matan Yahudawa da Nasara kamar za su sume. Ce wai wannan ma'abociyar kyau, wannan ma'abociyar kwalliya. To, bai kamata mu yi mata salati mana. Allahumma salli ala Muhammadu wa ali Muhammadu ajil farajahu. To saboda haka za mu gan cewa Nana Fatima ta kula da gidanta, ta kula da kanta. Sannan za mu gan cewa gida, aka ce gida, akwai wurare daban-daban a cikin gida. Akwai ɗakin kwana, akwai kicin, akwai bayi. To duk wayannan wuraren yana da kyau ya kasance ana tsaftace shi. Kada kicin ɗinki ya yi daka-daka, ki zama cewa wurin zaman kudaje ne, ki dafa ma mai gida da yara abinci su je su yi ta gudawa. Abincinki ki tsaftace shi, ki iya girki, ki iya cancanza abu na. Na san kowa zai ce kuɗi, kuɗi, ko? Za a ce kuɗi. Kun san abin da yake sa mu ake ƙara talaucewa? Ƙazanta. Kun taɓa ganin gidan mai kuɗin da kuka ga yana da ƙazanta? Talauci yana tattare da ƙazanta. Bayan an ce annazafatu minal iman, tsafta daga cikin imani. Saboda haka a kula sosai da wuraren nan. Kamar daga cikin bayiyuka, wata rana zan ba da labarin Ummu Shuhada. Wata rana na kai mata ziyara, ta ce zan shiga bayi, ta ce in shiga bayinta. Gaskiya yanda na gan bayin malama, ni gaskiya tun da nake ban taɓa ganin irin wannan bayin ba. Zan iya rantse muku, in abinci ya faɗi a ƙasa, za ki iya ɗauka kawai ki ci. Za ka iya ɗauka ka ci abincin. Kuma bayi ne. Wannan ba yana nufin cewa bayi na saboda an ce mishi bayi, wurin da ake yin bayan gida, kuma sai ya zama cewa dole ya zauna da ƙazanta ba. A'a. Tsaf, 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 sai ku gan shi tsaf, gashi yana ƙamshi. Ga irin bleach ɗin nan yana tashi, wurin na ƙanshi, tiles ɗin nan na sheƙi. Ba ruwa ko ɗigo ɗaya a ƙasa. To haka ya kamata bayukanmu su zama. Mazanmu da matanmu mu taimaka a gyaggyara gida, gida ya tsafta. Sayyid Hafizahullah yana cewa in ka gan wurin zuba shara, an tara taron shara, ya ce matattaran sheɗan ne. Ya ce wurin shara matattaran sheɗan ne. Sannan ya ce haƙori, daga ina nufin haƙorin tsaftan jiki. Haƙori, inda aka ce germs, aka ce germs a cikin haƙori, ya ce sheɗanu ne, germs ɗin nan sheɗanu ne. Yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi ce da ba don saboda kada a wahal da al'ummata ba, da na ce a kowace sallah su yi aswaki, su yi brush. Kowace sallah a yi brush. To zai ɗaukaka darajan wannan sallah. So, mu yi magana kan kula da kanta. Sannan Nana Fatima ta yi gwagwarmaya daga azzalumai. Ta gaggaya ma azzaluman da abin da ya dace da su a zamaninsu. Ta faɗi abin da ya faru lokacin da aka ƙwace khalifanci daga wurin Imam Ali. Ta bi, ta bi lungu-lungu, sako-sako, ta isar da saƙon babanta kafin shahadarta. Makarimu akhlaq ɗinta. Nana Fatima ta kasance tana da makarimu akhlaq, yanda ake cewa sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa abin da zai fi cika skeli a ran tashin kiyama ba kamar makarimu akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u daga cikin haƙuri, kawaici, faɗin gaskiya, iya magana, iya mu'amala. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa duk wanda ya ƙarya, to mala'iku 70,000 suna tsitsine mishi albarka. To mu kiyaye maganganun da muke yi, kada mu yi ƙarya. In ba haka ba, mutum ba zai yi albarka ba. Zaka ganin al'amuransa ya ta ci baya. Mujahadarta, Nana Fatima, Allah madauki sarki na faɗi cewa man jahada fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda ya yi jihadi a tafarkin mu, to za mu nuna masa tafarkayyan mu. Allah kuma na tare da masu kyautata aiki. Sayyid Hafizahullah yana batun abincin ruhi. Abincin ruhi kamar yadda za mu ba jikinmu abinci, mu ci abinci, mu ƙoshi, ko kuma a yi wanka, A yi shafe-shafe da sauransu. To haka ruhinmu ke buƙatar abinci. Abincin ruhi irin su wa'azuzzukan nan, a'a, sallah, azumi, karatun Ƙur'ani, ibadu nau'i daban-daban. To kuma za mu gan cewa daga cikin abincin ruhi babu kamar sallan dare, raya dare. Sallan dare na Fatima ma'abociyar raya dare ce, wanda koyi da za mu yi da ita, mazanmu da matanmu, kada mu bari mu sharari bacci tun ba wannan lokacin sanyin nan ba. Sai ka sha mamaki mutum ya yi bacci har ya yi ta munshari, yana miyon bacci na zubo mishi har asuba ta yi. To duk wanda ya yi wannan aikin, shi ne ana ce mishi tariku salat. Wanda ya yi tariku salat, wanda ya yi tariku salat yana wulaƙanta sallah, yana wasa da sallah. To lalle lalle za a masa azaba, azaba kala 15. Daga cikinsu a duniyan nan za a ɗauke masa hasken imani daga fuskansa. Za a cire albarka daga rayuwarsa. Sannan ba za a karɓi addu'o'insa ba. Ba za a karɓi duk ibadunsa ba. Kamar yadda aka ce, a yadda muka san cewa sallah ita ce farkon abin da za a duba ran tashin ƙiyama. Sallah ita ce farko. In sallah ta yi kyau, dukkan aiki ya yi kyau. In ta lalace, dukkan aiki ya lalace. Saboda haka mu kiyaye kaɗan kenan daga azaban da za a yi har a lokacin mutuwa. Za a fisgi ransa, zai mutu, zai mutu mutuwan wulaƙanci na batun zai samu adillati indal maut. Kun gani, zai canza, zai fita daga musulunci. Me Allah ya ce? Fawailul lil musallin. Bone ya tabbata ga masallata. Allazina an salatihim sahun. Wayannan wanda suke yin tariku salat, a sallansu suna sahawu, suna tariku salat. Dan an ce a kabari akwai wani macijin da zai yi ma mutum azaba a kabari. Ya yi ta bubbugan mutum, ya ta cuccuɗa mutum, ya cuccuɗa shi, ya ta dukan shi, ya ta cizonsa. Sai macijin yana cizo kuma yana ma kanshi kirari. Ni ne wane kaza, zai faɗi sunan shi. Ya ce, "Ni ne wane kaza. Ai Allah ne ya umurce ni in azabtar da kai don saboda kana jinkirta sallah." Ba fashe ba a sallah ba, yana jinkirta sallah. Ya ce, "Ba ka yin sallah asuba sai rana ta fito. Ba ka sallan azahar sai da la'asar. Ba ka la'asar sai da magariba. Ba ka magariba sai da isha, can ƙarshen dare kake magariba." Haka, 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 kana hahaɗa sallah. Kuma ka tashi yin sallah kana yin shi a wulaƙance. Me Allah ya ce? Ya ce, yura'una nas ko wala yazkuruna Allah illa qalila. Wato suna yin sallah, suna yin riya. Sallansa ba na riya ne. Wa iza kamu ila salati kamu kusala. Suna sallah a irin da kasala. Yura'una nasa, suna yin riya ga mutane. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai ‘yan kaɗan. To in ba ma so mu je mu sha azaba, wannan macijin, na manta sunan shi, ya faɗi sunan shi, ya ce shi ne kaza. To, shi ne. Saboda haka Nana Fatima za mu gan cewa ta kula sosai da ibadu, azumumuka, salloli da sauransu. Ga iliminta da ya zama abun koyi gare mu. Ga jihadinta, yanda kamar yadda na yi batun mujahadan nan, shine mutum ya zama ya yi galaba akan sha'awarsa. Shi mutum dama yana da sha'awace-sha'awace. Ranka zai ta baka i kaza, i kaza, a'a. Ka bi, ka yi yaƙi akan ranka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dawo daga yaƙi, ya ce an dawo daga ƙaramin jihadi za a koma babban jihadi. Ya ce, "Ya Rasulullah, wane ne wannan babban jihadi?" Sai ce, "Jihadin nafs, ka yaƙi kanka da kanka, ka yaƙi kanka." Kana so ka, kisa shi rai yana son hutu, a yi ta hutawa na sharholiya. To, saboda haka a yi ƙoƙari, yayin inda Allah ke ce, Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa, Wa inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha al jasada kullahu wa iza fasadat fasada al jasada kullahu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukan jiki ta yi kyau, idan ta lalace dukan jiki ta lalace. Ce wannan shine zuciya. Ga mu'amalanta ga al'umman babanta, ta kasance ta iya mu'amala. Kamar aka ce mu'amala babban al'amari ne sosai, al'amarin mu'amala wanda ya sa a ran tashin kiyama ko an ce akwai wasu burazu da suka yi shahada a Kaduna. Da suka yi shahada sai abokinsu ɗaya daga cikinsu ya yi mafarkin ɗayan, an ce ko sunan shi Jafar, ranar sadaka uku. Kawai sai ya gan shi ya ce, ya ka samu lahira? Ya ce masa a cikin wayannan kwanaki uku mun tsallaka gate 70,000. A'a, tsakanin 70 ko 70,000 na manta. In aka zo gate sai ce wuce wuce, a mu almajiran Malam Zakzaky ne, an shahadantar da mu mazlum mazlum, wuce wuce wuce, suna ta wucewa har tsawon kwana ukun nan. Ya ce amma suka zo gate na ƙarshe a cikin kwana ukun nan, gate ana ce mishi mu'amala, gate ɗin mu'amala. Ya ce manya-manyan malamai da rawunansu suna tsatsaye suna zufa don ba su iya mu'amala ba. To ya ce ma abokin shi za mu tsallaka ba za mu tsallaka ba, Allahu a'alam. To shahidi fa kenan, shahidi kenan. To kada mutum ya ce wai zai tunkari tanki ya je yi shahada amma bai iya ba da mu'amala. To a kiyaye ƴan uwa. Sannan kuma da kula da hijabinta. Nana Fatima ta kasance tana kula da hijabi. Ƴan uwa, duk inda na je ina ta maganan wannan al'amarin hijabi, ana wasa da hijabi. Sannan kuma ana bukukuwa, kamar an ba mu lashishi ne mu cire hijabi a tuɓe a sha a ɗaura ɗan gyale. Wasu ba za su ma ɗaura gyalen ba, a je gaban DJ a cicciɗi rawa da uwar amarya da amarya da ƙawayen amarya, a sha ƙunshi ba za a rufe hannu ba, a je a cicciɗi rawa. Na ce cicciɗi rawa, sun suna yin dariya. Gaskiya ne, sai ai kaman ma ba addini ake yi ba. Abin da sai da ya kira mu gare shi kenan. To ƴan uwa a kula. Sannan za mu ɗan magana kan sunayenta kyawawa. Nana Fatima akwai tana da kyawawan sunaye. Fatima Fadama, wato Allah ya kange ta da masoyanta daga shiga wutan jahannama. Sunanta Siddiqa, mai gaskiya. Wallazina amanu wa amilus salihati ulaika humus siddiqun. Wanda suka yi imani suka aikata aikin ƙwarai su ne siddiƙai, masu gaskatawa, masu aikin gaskiya. Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina anama ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihun ulaika rafiqa, ulaika rafiqa. Cewa wayanda suka bi Allah da manzansa, wayannan suna daga cikin wayanda Allah ya musu ni'ima. Kusan hatta ibada ni'ima ne. Wato mutum ya kasance bai da kasala, yana aikata aikin ibada, to Allah na san sa. Kamar sallan dare ne, lokacin da kika saba tashi ko ka saba tashi, kawai sai ka ji an taɓa ka, kamar an taɓa ka, tashi tashi, sai ka kawai ka farka. To Allah na son ka, Allah na son ki. To wannan Allah ya yi musu ni'ima, su ne wa'annan suna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. To wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Ba da gaskiya da kalmar ubangijinta. Sannan wa ana faɗa dangane da Nana Maryam ta kusan ya ta automatikiyan da Nana Fadima, mubaraka mai albarka. Allah ya mata albarka yanda dukkan zuriyan manzo sallallahu alaihi wasallam daga gare ta suka zo, daga tsotsanta ne aka samu zuriyan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na baka alkautsar, kautsar kautsar khairan kathiran, Nana Fadima. Da ta kuma ɗahira. Wasalli ala.
Ga ta Tahira, an ce mata Tahira Madahura. Duk sunan Nana Fadima ne. Tahira mai tsafta, mai tsarki. Allah na cewa innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Salawat. Sunanta Radiya, Radiyatu Mardiya. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ko ana sa a dakatar da ni ne? Ala Muhammad. Lokaci ya ja. To shikenan. Shikenan. Na dakata haka. To, ni ba ma ɗauka ma zan iya wannan jawabin ba. Gaskiya, su Sayyida Zahra suna dafawa. Allah ya, na so in yi nasiha, to amma nasihan da na saba yi a duk wuraren da nake zuwa shine batun cewa nasiha na ga azzalumai, nasiha na ga 'yan uwa, nasiha na ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasiha na ga 'yan uwa shine mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri, muna kan hanya madaidaiciya. Kuma Allah na yi mana jarabawa. Allah yana cewa, "Waja'alna ba'dakum ba'dan fitna atasbirun." Zan zama fitina, zan fitini sashe ga sashen ku, za ku yi haƙuri? Sashe da sashe za su fitini juna, za ku yi haƙuri? To, sai a yi haƙuri. Sannan Allah yana cewa, "Wa naza'na ma fi qulubihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Za mu cire musu gilli daga zuciyansu, su zama 'yan uwan juna a cikin aljanna. A cikin aljanna kenan, shi za a iya shiga da gilli. To amma me Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su ku yi imani ba sai kun so juna. Ba za ku so juna ba, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ya ce zan ku hanyar son juna, ku yaɗa sallama tsakaninku, mu yaɗa sallama, a daina yaɗa jita-jita. Allah yana cewa, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku yi riƙo ga igiyan Allah, kada ku rarraba. Ko? "Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Kun gani? Ku riƙo igiyan Allah, kada ku rarraba. Ku tuna falalan Allah gare ku da kuka kasance kuna gaba, Allah ya haɗa zukatanku. Kuna gab da shiga wuta, Allah ya ceto ku. Kun gani? Allah kuma yana cewa, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum." Ku daina yin jayayya, saboda za ku yi rauni. Za ku yi rauni. A nan da azzalumai, kafirai, waye za su ci galaba a kanku. To a yaƙi wannan rarraban, a yaƙi gaba da juna da sauransu, mu so juna, mu zama 'yan uwan juna. Kuma mu sani Sayyida Hafizahullah ya kira mu ne da samun rahama, ya kira mu ne da samun yardan Allah. Kuma ba a canza ba, ana nan neman yardan Allah. Mu koma mu ci gaba da mujahada, muna istighfari, muna salati, muna ibadunmu, mu kusanci Ubangijinmu. To, insha Allah, al'umman Annabi kuma, shawara na gare ku, nasiha na shine ku yi haƙuri kuma, ku yi haƙuri. Wa'annan mutanen da ake ce ma 'yan Shi'a, 'yan Shi'a masu baƙin jini da kuke tsananmu, kuna ƙyaranmu, to mu ma musulmai ne 'yan uwanku. Ba zai yi mu dinga bin ku gida-gida muna muku kalmar shahada ba, don ba yardan kowa muke nema, yardan Allah muke nema. Dukkanmu mun ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma muna tsayu a haka. Allah ya ce, "Kul amantu billahi thumma istaqim." Ku ce ku yi imani da Allah sai ku tsayu. To a haka muka tsayu. Shi yasa kuka gar mu ba ma tsoron azzalumai. Mun tsayu akan cewa Allah yana cewa, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab."
Cewa za ku yi imani da sashen littafi ku bar sashe? Menene sakamakon wanda suka aikata haka face a ƙasƙanci a rayuwar duniya, a ran tashin kiyama kuma su fuskanci mafi tsananin azaba. To, sai da Hafizahullah yana kira wannan ƙasan, kowa ya san waye Malam Zakzaky, kowa ya sani. Sai dai muna roƙonku, in yanayin da muke isar da saƙo ya sa kuna mana fahimta bai-bai. To amma hanyar Malam Zakzaky hanyar tsira ne, mujaddadi ne. Sheikh bin Usman Fodiyo ya yi bisharan zuwansa a Kitabul Bushra a matsayin shi na Sharafuddin Ibrahim al-Maghribi, wanda zai tabbatar da addini a ƙasar nan. Yace lokacinsa za shiga hautsini, hauna hauma, bala'i a ƙasan, amma babu mafita sai a hannun wannan mujaddadin. To yanzu muna tare da wannan mujaddadin a ƙasar nan. Sannan kuma nasiha ta ga al'umman Annabi, a yi haƙuri, a zo a ansa kira. Shawara ta ga azzalumai kuma nasiha ta masu aukar da shahada, to ina so in ba ku shawaran cewa da kun yi haƙuri kun daina, don saboda da azzaluman farko sun yi nasara, da kuma za ku yi nasara. Azzaluman farko ba su yi nasara ba, kuma ba za ku yi nasara ba. Addinin Allah zai tabbata ko kun ki ko kun so. In kuka shahadantar da mu, mu shiga aljanna mu yi wadaƙa. In kuka azabtar da mu, jahannaman ku bai kai jahannaman Allah ba, naku mai ƙarewa ne, na Allah bai mai ƙarewa ne. Insha Allah, aquli qawli haza wa astaghfirullahi li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Allah ya ƙara wasu sai da hafizahullah lafiya da malama. Allah ya ba su haƙuri akan wautan da muke ta yi, su yi haƙuri da mu. Insha Allahu za a daidaita. In Allah ya yarda, Allah marsaki kuma ya tabbatar da mu, ya ƙara mana imani, ya ji ƙan iyayenmu, ya shirya mana zuriya farkonsu da ƙarshensu, ya yi musu albarka. Allah saki ya sa al'umman nan su fahimci da'awan Said, ya sa su su amsa kiran nan don mu tsira, mu gudu tare, mu tsira tare. Aquli qawli haza astaghfirullahi li wa lakum min kulli dhanbin innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullah.